Rera min Qur'ani.
Wa ila thamud akhahum salihan.
To wa za ta irga min nasaban Annabi Salihu kuma a bata 50,000? Ɗaliba, na faɗa nasaban shi, ga nasaban ma yana rubuce a hannuna. Ibnu Kasir ya kawo shi a cikin Albidaya wan Nihaya.
Wa ila thamud akhahum salihan.
Allah ya ce mun aike Annabi Salihu wato zuwa ga Samudawa.
Qala ya qaumi.
Da ya zo cikin su ya ce ya ku mutane na.
Ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu.
Ba ku da abun bauta in ba Allah ba.
Huwa ansha'akum min al-ardi.
Ai Ubangiji ya kagi halittarku.
Wasta'amarakum fiha.
Ashe ma mun yi shi jiya, je ka kaɗan.
Fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi.
Laifuffukan da kuka yi ku roƙi Ubangijinku gafara sa'annan ku tuba gare shi.
Inna rabbi qaribun mujib.
Lallai shi Ubangiji kusa yake da karɓan tuban bawansa.
Qalu ya Salihu.
Suka ce ya Salihu.
Qad kunta fina marjuwan qabla hadha.
Ai ka kasance a cikin mu yau da gobe muna tare da kai mutumin kirki, muna ganin ka, yau ka zo mana da wani labari.
Atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una.
Yau zaka hane mu abinda muka tadda iyaye da kakannu suna bauta.
Wa innana lafi shakkin mimma tad'una ilayhi
murib. Wa innana lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. Mu muna shakka akan abin da kake kiran mu cewa kai annabi ne, Allah ya aiko ka, ba mu yadda ba.
Qala ya qaumi.
Yace ya ku mutane na.
Ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi.
Ba ku gani ya bayyana a gare ku ba?
Wa atani minhu rahmatan faman yansuruni min Allahi in asaitu.
Ba ku ga Ubangiji ya bani rahama ya zama da ni annabi, kuma idan Ubangiji ya kama ni na kauce ma bin kiran da ya aike ni, in ya kama ni da uquba lahira, wane ne zai taimake ni a wajen Allah?
Ma tazidunani ghayra takhsir.
Ba abun da za ku kare ni in nabi yayi ko wato sai dai ku kai ni wato ga tabewa.
Wa ya qaumi.
Ya ku mutane na.
Hadhihi naqatullahi lakum aya.
To ga wani sabon labari. Sai suka ce to ai in kai annabin Allah ne, annabawa suna zuwa da miracle, mu'jiza, abun ban mamaki. To kai me ka zo da shi? Ai annabawa ba sa iya su zo kawai babu kawai ya zo ya ce mana wai shi annabi ne, dole sai ka zo mana da abun mamaki. To shikenan sai Annabi Salihu ya yi jim haka, sai mala'ika ya ce masa ka ce to me suke so? Ana zaune ga wani babban dutse can wanda na gaya muku ya yi can ɗin nan. Sai suka nuna dutse suka ce to idan Salihu kai Rasulullahi ne, ka ce raƙuma ta fito mai ciki a ciki, ta zo ta ce ta shaida kai annabin Allah ne. In ta haka mun yadda kai Rasulullahi, amma in ba haka ba, ba magana da zaka gaya mana, mu dai ga assignment kuma ba ma so a canja wannan, muke so raƙuma ta fito daga cikin dutse kuma da ciki, kuma ta zo ta ce kai Rasulullahi ne. Ya ce haba ku ji tsoron Allah, yanzu ku kun taɓa ganin raƙuma ta fito a dutse? Ai ba haifan dabba mai jini a jiki da ruwa a ce an fitar da ita daga cikin dutse. Ya za ku kawo wani assignment, ya za ku kawo wannan? Suka ce mu dai mun gaya maka, in dai ka yadda kana so mu bi ka to kai wannan. Sai mala'ika Jibril ya ce to ka ce musu ga sharaɗi, a yi rubutu. Sai ce to, ya ce ga sharaɗi, Jibril yana gaya masa, ka ce musu sharaɗi in ta zo za ta je ta yi kiwo, za ta je ta yi yawo duk inda take so, za ta sha ruwa. Domin akwai wani babban malami na faɗa a kissan ɗin, na kawo debate na malamai da suka yi na wasa ƙwaƙwalwa, suka ce ba gona ba ne, saboda mutanen wurin ba sa yin gona, saboda haka a rijiya ne aka yi abun ya faru. A rijiya ne, kuma rijiyan har sun naka kawo wato hujjojin da malamai suka ce ba a gona ba ne, da wanda suka ce a gona ne, da wanda suka ce ba a gona ba ne a rijiya ne, duk na kawo hujjojin a suran. Amma yanzu na zo karatu ne ya bi ta kai, shine na ɗan tsaya na yi bayani, ina fata an gane. Saboda haka sai suka ce to a yi rubutu, in kun yadda za ta je ta sha ruwa a gonan kowa, a rijiyan kowa. Sai dai waɗansu sun ce wani yana yin rijiyan a gona ne, ma'ana yana yin shi ne a wurin da dabbobi za su zo su sha ruwa. To wajen da in mutum yana da wajen da ya keɓe dabbobi a bayan gari, ko a yanzu mutum sai ka ji ya ce ina da gonan kaji, ina da gonan dabbobi, kun gane? Suka ce to sai dai in irin wannan ne, Amma su ba sa yin irin wannan noman saboda wajen sahara ne, duwatsu ne a wurin.